Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To, Mal Habibu, ban san daga inda zan fara ba. Wani ya ce mana ilimi ba shi da amfani, ya faɗi abubuwa da yawan gaske. To ban sani ba, ya kamata maganan nan tashi, tun da kaga daga titi aka ɗauko wannan maganganun, kenan akwai mutane da yawa daga cikin samarinmu waɗanda suke da irin wannan tunanin. To ya kamata a warware wannan abun saboda su gane muhimmancin ilimi kamar inda muka faɗa kafin mu ji abin da za su ce. A me za ka ce akan rashin muhimmancin ilimi? Akwai wanda yake ganin ilimin nan ba shi da muhimmanci. Kawai abu ne da za ka dinga ɓata shekarunka 4 ko 5 ko 10 kana yin shi. Shi a ganinsa gwara ka je inda da ka tsoma za ka zaro da yawa. To me za ka ce, Malam Habibu?
To gaskiya dai ni kaina maganan ya ta ainihin bani mamaki. Saboda ilimi kowa, aljanu da mutane da kowa sun imani cewa ilimi yana da muhimmanci kuma ilimi yana da amfani.
Wasu kenan har da aljanu su ma suna ganin
Saboda alban da yasa na ce haka shine aljanu lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yana karatun Alkur'ani, sai suka zo suna sauraro.
Eh.
Da suka zo suna sauraro, sai suka je suka kira ƴan uwansu.
Tabbas.
Suka ce ku zo ku ci Alkur'ani da aka sauka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma kaga Alkur'ani babban ilimi ne.
To su kansu kaga suna aljanu ma suna son ilimi.
Ƙwarai.
So mutane da aljanu su imani cewa ilimi yana da muhimmanci. Allah subhanahu wa ta'ala bai taba cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi ƙari akan wani abu ba sai akan ilimi. Allah ce wa qur rabbi zidni ilma, ya ce Allah ya ƙara min ilimi. Addu'an da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nan, Allah ya ƙara mishi ilimi. So haka ilimi yana da muhimmanci. Sannan kuma mai magana na farko yayi bayani cewa daga cikin muhimmancin ilimi misali za a samu wayewa a cikin rayuwa. Kaga abin da yake nufi da wayewa ana misali.
To amma Malam Habibu, kafin ka ci gaba, idan muka zo muka ce muka yi magana kan muhimmancin ilimi, so da yawa waɗanda ba sa son ilimi ko suke ganin kan cewa ilimi kamar inda ya faɗa maganar banza ce, iya kawo ci baya. Kuma a gaskiya suna da dalili. Me yasa idan muka zo muka ce wayewa, sai ga cewa da an zo an yi karatu, sai ga misali mata sun fara sa wando, yaro ya daina sallah, yaro saurayi ya fara irin aski, saurayi iya sa wandon shi a ƙasa. To kuma ba za ka taɓa ganin mutumin da yake kasuwa ba ko yake noma ka gan shi ya sa wandon shi a ƙasa. Za ga cewa ɗaliban makaranta ne, wannan ɗaliban ko na firamare ne ko na sakandare ne, da ƙaramar sakandare, babbar sakandare, ko kuma na makarantun suke gaban sakandare, kwalejoji, za ka tarar duka su ne suke irin wannan abu. To kuma in aka tambaye suna cewa wayewa ne. To kai yanzu me za ka ce mana akan wayewa da shi mai magana yi magana akai?
To abin da ake nufi da wayewa ba duk wannan abubuwan da ka ambata ba wayewa ba ne. Wannan koma baya ne da kuma ci baya. Saboda wani malami yana cewa idza kana tarku dini ya'ni taqadduma fa ya nafsu muti qabla hadha taqaddum. Idan barin addini ya zama shine ci gaba, shine wayewa, to ni Allah ya kashe ni ma kafin wannan ci gaba, kafin ga wannan ci gaba. Saboda haka ba ci gaba ne. Abin da ake nufi da wayewa da ci gaba, misali a Japan, ƙasan Japan, saboda ilimi, yani darajar da suka kai a cikin ilimi, misali shekaru 10 da suka wuce sun yi bikin mutuwan ƙarshen mutumin da bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba.
Wai wai.
Ka duba wannan, Malam Umar, ka duba irin ci gaba da suka samu.
Gaskiya wannan ci gaba ne babba.
Wanda bai iya karatu ba na ƙarshe da ya mutu, sai da suka yi biki cewa a garin ya mutu. So yanzu kowa wanda yake cikin garin ya iya karatu, ya iya rubutu, mai ilimi ne. To wannan ƙasan idan ka duba irin wayewa da suka samu, misali da cikin wayewa, misali idan mutum na da kare, ya tafiya da kare a titi, wajibi ne ya zamanto yana da wani ɗan leda da jaka a hannun shi. Saboda duk inda karen ne ya kashi a titi ne ko a ina ne, dole ya tsaya ya kwashe wannan abin ya sa a cikin wannan leda. Saboda mene? Saboda kawai wani ya zo ya taka ya ainihin cutar da shi. Kaga wannan, ka duba irin wannan wayewa. Daga ciki misali aibi ne wayanka ya kara a cikin mota ko kuma a wajen ɗakin cin abinci ko kuma a da mutane suke taruwa ko aji da sauransu. Kaga wannan wayewa da suka samu da kuma ainihin ilimi ne kawo musu.
To barin je wajen Malam Umar.
Na'am.
Malam Umar, akwai magana da aka yi kan cewa ilimin nan, musamman ku masu karatun kimiyya, ko ne kuka lalata mana duniyar nan tamu. Yanzu idan ka duba tun daga nukiliya, wannan makami mai ƙarar da mutane gabaki ɗayansu.
Na'am. Na'am.
To irin waɗannan abubuwan sukan sa wasu su ga cewa me amfanin ilimin ma?
Tabbas.
Tunda ilimin nan idan aka gama shi gabaki ɗaya, kamar ne magana yau Malam Habib ya ce, za a ga mutum ya dawo ba shi da ɗabi'u masu kyau, rashin kunya da sauransu da fitsara. To a wani ɓangaren kuma sai ga kimiyya yana ta kushi take ja mana bala'o'i da yawa. In ka ɗauki tun daga bindiga, ku ne kuka kawo ta. Sai ka noƙe daga nesa ka harba mutum. Idan ka ɗauki bom ko ka kawo shi, wanda mu da ba mu san bom ba, da sai a gama yaƙi gabaki ɗaya mutane kaɗan suka mutu, amma gashi nan kun zo kun lalata mana.
Gaskiya. Sosai.
Yanzu ga ɗumamar yanayi, duk ilimin nan ne ya kawo mana. Me za ka ce mana, Malam Umar, akan wannan?
To, lallai wannan ƙalubale ne babba. Amma kafin na ci gaba zan so ka ware tsakanin abubuwa biyu a cikin abin da ka faɗa.
To, to.
Tsakanin ilimi da kuma menene lalacewar da ya kawo. To shi ilimin nan da ka gan shi, shi gama gari ne. Amma me irin lalacewar da ya kawo wannan mene ya ɗauko asali? Misali ka duba kamar yadda muke a gida, yara suna sa wanduna, mata suna fitsara. A ina muka samu? Wannan ba al'adunmu ba ne. Amma me mun ɗauko al'adun waɗansu ne daban. Sai muka zo muka haɗa tare da ilimin da muke yi. To shine wanda yake wajen abun zai ga kamar cewa wannan ilimi ne ya kawo. Amma ni ina ga wannan ba ilimi ba ne, al'adun wasu ne wanda suka ɗauka suna gani haka ne kuma suka ci gaba da yi. Kuma har yanzu in ka je inda ƙasashen nasu a can yammacin duniya haka za ka ga ana yi. Sannan kuma maganan inda ka kawo cewa yana kawo a yi makamai manya-manya, wannan duk ci gaba ne kuma wannan menene duk fure ne na ilimi. Zan baka misali. Shi Allah yadda ya yi ɗan adam ya yi shi ne ba mutum da zai so ya zauna wuri ɗaya ba. A'a, dole sai muna ci gaba. Yanzu ka duba ka ɗauki rayuwar ƙauye misali. Za ga mutum manomi ne ga iyalin shi, amma me idan damuna ta sauka ya je yi noma ya tara abin da zai ci sai ya kulle, sai ya je ya koma gefe ya kwanta. Kullum ya ci abincin shi, menene ya ci ya sha. Wani za ga ko ya je kasuwanci, samari kuma an gama noma su je rani. To amma me haka rayuwar za ta tsaya? Ba zai yiwu ba. Kullum muna son ci gaba. Muna so yau inda muka taka gobe ya zamto mun taka gaba da shi. Sannan kuma su 'ya'ya da za su zo a nan baya su ma su zo duk a kawo ci gaban nan. Amma idan mutum ya tsaya a guri ɗaya wannan fa ba zai yiwu ba.
To amma misali shi ilimin yawanci kamar inda mai magana yi magana, ilimi kusan kamar ɓata lokaci ne.
Sannan eh, na'am.
Me yasa ko kuma saka ɓata lokaci? Yanzu in ka ɗauka yaro an haife shi yau, an ce sai yi primary school, ƙaramar makaranta, sannan ya zo ya ƙaramar sakandare, sannan ya zo ya babbar sakandare, sannan in ya gama ku ce dole sai ya shiga jami'a.
Mm, eh, eh, tabbas. Mm, eh,
Kusa an ɓata mashi wajen shekara sama da kusan shekara 16 duka iya zaune a kan kujerar karatu.
gaskiya. Sosai.
To me isa wannan ɓata wannan lokaci haka, wanda da tun da aka haife shi ya shekara 5 zai iya zuwa kasuwa kuma ya samu kuɗi?
Sosai kam. To, ni a ganina cewa wannan ɓata lokaci ne.
Me za ka ce wa mai wannan magana?
To, shi dai ra'ayin shi ne wancan kuma ra'ayi riga. Kuma ka san kowa da yadda yake kallon abubuwa. Amma ni abin da zan ce wannan ai shi ne ma ci gaba. Saboda me? Bari in baka misali wanda zai buɗe wannan komai. Manomi idan damuna ta faɗi ya zo yin nomansa ya ɗebo tsaba. Wai kana nufin cewa zai yiwu yanzu idan ya zuba ta ya binne ya tsaya a gurin lalle sai ta fito ya girbe ta a lokacin? Ba zai yiwu ba.
A'a, gaskiya.
Saboda ai abin a hankali ake tafiya. Za ka ga ya saka zai jira ya fito ya zo ya sassabe, ya zo ya cire ciyayin da ba a so, ya zo ya gyaggyara. Haka dai ya ta bin abin a baya, ya ta yin follow up har sai ranar da ya girbe.
Wato ta bin abin a baya kenan.
Ya ta bin abin a baya. To ran da ya girbe fa me zai faru? Za ka ga cewa wani ya tayar da dami 50, wani dami 70. Haka dai za ka ga an zo an loda a kan in ma an yi amfani da tantan ne wato tractor, in ma kuma irin noman gargajiya ne da za a yi amfani da jakuna, sai ga wani ya yi kwanaki yana ɗiba. To sai ya zo ya ajiye sai ga ya ɗauki wani sai ya shekara 2, shekara 3 yana ci. To wannan shine riba ɗin da ake so. Ai ko ɗan kasuwa ba yadda za a yi ka zo ka zuba, duk da cewa ribar kasuwanci ta fi fitowa da wuri. To amma ribar ilimi na'am.
Amma hatta ita ma ai yanzu a ce kana arewacin Najeriya, kana Kano, kana buƙatan ka tafi China, ko idan ma kasuwancin gida ne ka tafi Onitsha ko kuma ka tafi Ikko, Je ka kawo kaya, ka duba hatsari da 'yan fashi da waya duk ka je ka yi ka kawo shi kanshi akwai wahala.
Eh, mm, Na'am. Gaskiya.
Ba wai da ka sa ba ne za ka samu, akwai abubuwan da ƙoƙari da za ka yi da sauransu.
To amma kaga na'am.
Da kai maganar noma da sauransu, sai ta tuna min batun wahalhalun ilimi.
Eh. Eh.
Tunda kaga yanzu a nan mun yi magana kan muhimmancin ilimi, kuma ina tabbas wanda suke sauraron mu su ma sun riga sun san muhimmancin ilimi, kuma hatta waɗanda suka yi magana ma yanzu na san cewa sun yarda kan cewa ilimi iya da muhimmanci.
Sosai. Na'am.
La'alla shi wanda ya ce ilimi ba shi da amfani nan ka gan shi gobe ya ɗauki jakarsa iya hanyar makaranta
Ya tafi makaranta.
Insha Allah kuwa.
insha Allah.
Insha Allah.
To ya kamata yi magana kan wahalhalun ilimi.
Na'am.
Tunda gaskiya idan muka tsaya muna ɓoye-ɓoye, wannan ba zai sanya mu gyara yanayinmu ba.
To amma yanzu kafin mu kai ga can, bari akwai wani ɗan misali da zan baka ta inda ka ce akwai wahala, ɗan kasuwa zai tashi ko ya fita wajen nahiyar nan ko kuma a cikinta.
Ina jin ka.
To yanzu idan ka haɗa jahili ɗan kasuwa da kuma mai ilimi, shi wancan zai je ta wahala, ƙila sai ya kwan biyu uku ya je kafin ya je inda zai je, in a mota ne, in a jirgi ne kuma kai ma ka san yadda ake wahalhalun da za ka yi kafin ka tafi visa da sauransu. To amma yanzu ga irin kasuwanci da ake na yanar gizo, kana zaune a cikin gidanka za ka shiga wato website ɗin kamfanuka, za ka yi sayayya, ka tura musu kuɗi, sai kana zaune a gidanka za ka ga kaya ya iso har zuwa gurinka, kai kasuwanci.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Wannan me ya kawo? Jahilci zai kawo wannan abu?
Wannan ci A'a, jahilci bai kawo ba, ilimi ne ya kawo.
To ka gani? To ilimi zai iya kawo wannan.
To ni ma Malam Mu'azzam ina so kafin ka ci gaba, ina so in ɗan yi wani ƙarin haske.
To yanzu bari mu
Kamar yadda ni misali na kawo misalin Japan, irin ci gaba da suka samu misali.
Na'am.
Saboda duk mujtama ko kuma duk ainihin al'umman da suka yarda da jahilci, to ka sa ido ka ga wannan al'umma. Za ga cewa matsaloli daban-daban suna fitowa cikin al'umma.
Da gaske ne.
Sakin aure, dukan mata, ka ji wancan ya saki ya yi aure yau, gobe ya saki matan shi, wancan ya daki matan shi ya karya mata hanci.
Gaskiya.
Irin wannan Malam Mu'azzam, irin wannan akwai su da yawa da yawa, irin wannan abubuwan da sauransu.
Gaskiya wannan ya zama ruwan dare.
Wancan saboda an mata kishiya ta ƙona mijinta ko ta sa mishi poison a cikin abinci, Allah subhanahu wataala ya kare mu daga irin wannan
Wallahi.
Amin, amin.
abu.
Amin, amin.
Kaga irin wannan duk jahilci ke ka kawo irin
Gaskiya.
Da gaske ne, da gaske ne.
abu. Idan Allah ya sa mutane suka tashi suka yi ilimi, za su gane cewa rayuwar nan fa Allah subhanahu wataala ya sanya ta zama haka. So haka zo mutane su dinga haƙuri, su dinga tafiyar da rayuwa yadda ta zo misali.
Sosai.
To.
Yaɗuwan sata da sauransu duk jahilci ne da zaman banza ke kawo irin
Da gaske ne,
Gaskiya.
wannan abu.
da gaske ne.
Na'am.
Bari mu ji a gurguje kan wahalhalun ilimi. Tunda haka ilimin nan a gaskiya iya da wahala.
Na'am.
Kuma so da yawa mukan kwaɗaitar da mutane kan ilimi, sai mutum san ilimi da sauransu ya ɗauke, sai ya fara shiga cikin hanyar, sai ya tabbatar kan cewa ilimin nan ba wai sauƙi ba ne gare shi.
Eh. Na'am.
To ban san Malam Habibu me za ka fara ce mana kan wahalar ilimi ba.
To, akan abin da ya shafi wahalan ilimi, abin da nake so mutane dai su gane shine malamai suna cewa an-na'im la yudrak bin na'im. Wato ni'ima baya samuwa da ni'ima. So haka duk abu mai muhimmanci da kake so dole ka sha wahala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu
Allahumma salli ala.
da ya zo yana magana akan aljanna, yake ce huffat bil makarih.
alaihi wasallam.
Aljanna Allah subhanahu wataala ya zagaye ta da abubuwan da mutane zuciya ba ta so. Zuciyar dan adam Allah subhanahu wataala ya sanya ta akan rauni. Shi yasa Allah ya ce wa khuliqal insanu da'ifa.
Da'if.
So mutum shi da'ifi ne, yana da rauni a cikin ainihin al'amuran shi. So shi yasa baya son ainihin duk abin da ya zama to akwai wahala. Amma idan mutum ya duba irin wayannan abubuwan, misali an-na'im la yudrak bin na'im, wato ni'ima baya samuwa sai da ni'ima, da ni'ima.
Wato ne ba a samu da ni'ima. Wato mutum iya kwance ba zai taɓa zama wani biloniya ba.
Aiwa, jazakallahu khair. Shi yasa suka ce la yablughu sada man lazima al-wisada.
Ƙwarai kuwa.
Duk wanda
Wato mutumin da ya kwanta ba zai taɓa zama shugaba ba.
ba zai taɓa zama shugaba ba, saboda kullum rayuwar shi a kwance yake, saboda haka ba zai taɓa zama shugaba ba.
To yanzu a gurguje Malam Umar, a gaskiya akwai wahalhalu masu yawan gaske da suka zagaye ilimi.
Eh. Ba kaɗan ba. Na'am.
Ban san me za ka ce ba, saboda akwai wasu abubuwa da nake son zan faɗa mana su, amma ina son in ji daga bakinka.
Eh. Na'am. To abin da tabbas ilimi yana da wahala. Tunda za ka ga cewa yana da fure, yana da abin da za a samu, wato is very productive. To tabbas.
Wato iya haifar da abubuwa da yawa.
Eh. Tabbas to dole fa yana sai da wahala. Saboda Malam Bahaushe yakan ce kowa ya ci zomo ya ci gudu.